Jaruma Fati Washa ta ciri tuta a cikin shirin Labarina, domin kuwa a halin yanzu jama'a suna cewa gara da aka cire Nafisa ma daga cikin shirin Labarina ɗin, domin a yanzu Fati Washa ta fi dacewa da shirin Labarina ɗin, duba da yadda take faranta zuciyar makallata shirin Labarina a cikin shirin. A yanzu kallo ya koma kan jaruma Fati Washa a cikin shirin Labarina, duba da irin yadda shirin yake tafiya a dangane da yadda Fati Washan ta maye gurbin wato jaruma Sumayya wadda aka fi sani da wato Nafisa Abdullahi. Lokacin da jaruma Fati Washa aka kawo ta cikin shirin Labarina ɗin, ko kuma mu ce lokacin da aka ji labarin za ta zo cikin shirin Labarina ɗin a mazaunin Sumayya, mutane suka ringa mamaki suna cewa tabbas shirin Labarina ɗin ba zai taɓa yin daɗi ba in dai aka canza Nafisa Abdullahi, inda wasu ke cewa matsawar aka canza Nafisa Abdullahi aka kawo wata, to fa babu wadda za ta iya yin aktin ɗin da jaruma Nafisa Abdullahi take yi. Sai gashi jaruma Fati Washa ta zo ta maye gurbin nata, ta danne ta ba tare da tunanin cewa ma an canza Nafisa Abdullahi ba, inda a yanzu a cikin shirin Labarina ɗin an manta ma da wacece Nafisa Abdullahi a cikin shirin. Jaruma Fati Washa babu shakka tana taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri na Labarina, inda take yin wato salo na soyayya da kuma iya maraicewa a lokacin da kuka ya zo za ta yi shi, kuma za ta sanyaya zuciyar masoya kallon shirin Labarina ɗin. A halin yanzu masu saurare, shin me za ku ce a dangane da wannan batu na canza Nafisa Abdullahi da aka yi? Shin masu saurare, tambaya muke tafa da ita a gare ku, shin Nafisa Abdullahi da aka canza ta da wato Fati Washa, shin a yanzu wa kuke ganin cewar wato ta fi iya aktin tsakanin Nafisa Abdullahi da kuma Fati Washa? Mun san a yanzu Fati Washa dai ita ce jarumar da take ƙayatar da ku. Muna son jiran shahin ra'ayinku, mun gode.